Guri wanda yake da sanad ali, dangane mai girma. Dan haka mutum ya yi ƙoƙari ya mai da hankali wajen karatu. Kuma malam alhamdulillah, in ka ji tarihin shi, tarihi ne duka ya isar da shi akan neman ilimi, wanda haka ake so ga samari da matasa. Kada ka yarda wai kana neman ilimi, soyayya, hira, kuɗi yana bujiro maka da makamantan haka. Ka yi ƙoƙari ka kai gaci, ka yi ƙoƙari ka tabbata akan wannan turba. Wannan abun koyi ne wanda duk mutumin da yake so ya sami ilimi da gaske, to wallahi ya zamto wannan ilimin shine nusba a ayuni, wannan ilimin shi ya mai da hankali. To wallahi malam, in ana zaune ma ana hira ana tattauna, zaka ji rayuwar shi akan ilimin ce ko da yaushe. Wannan wallahi mutum ya yi koyi da shi. Wannan abun in ka ga albarka ilimi wa ba haka nan ba take zuwa. Wallahi albarka ilimi tare da yi wa wannan ilimin hidima. To malam ya yi ƙoƙari ɓangaren neman ilimi, in ka ji garurrukan da ya tahi, kai riƙe su ma karatu ne mai zaman kansu. Garurrukan da ya zauna, wallahi riƙe su ma karatu ne mai zaman kansu. Da makamanta haka, da malummukan da zai zano maka wanda ya yi karatu a kansu, riƙe su ma karatu ne. To wannan mu ɗauki darasi a ƙarƙashin wannan nukta shine mu mai da hankali akan dagewa da ƙwazo akan neman ilimi. Bayyayuwa kana so ka zama malami yau da gobe, bayyayuwa dole ya ka ɓata shekaru, dole ya ka ɓata rayuwarka akan neman ilimi. Dan koyo za mu ga matsalar da ke faruwa na tataffuli akan ilimi, mutum ya fara karatu ɗan lokaci da dama, ɗan lokaci nan da gobe, jiya da makamanta haka, yana so ya zama malami. Wallahi ba a yin haka. Don haka mutum ya ɗauki darasi a wannan nukta. Wannan kenan ta ɓangaren wani ɗan abu daga cikin mumayyazat na rayuwa ta shi Sheikh Malam Mustapha Abubakar. Kuma wallahi mutum ne mai ƙoƙari wajen tabbaka sunna. Malam banna man cewa lokacin da ya takharuji, tun kafin ma ya takharuji, kai tun kafin ya tafi jami'a yana ba da ilimi. Tun kafin ya tafi jami'a yana ba da ilimi, yana da markaz yana ba da ilimi. Dan dai bai bunƙaya irin haka. Sannan kuma hallo yana dawowa hammun shi wannan garin Damagaram. An kai shi garin Magarya, duk wani dama ta ya samu na koyarwa da isar da da'awa, wallahi ya samu a garin Magarya. Markaz an bashi, an mishi alƙawari za a gina mishi wanda ya yi wannan. Amma wallahi hammun shi wannan garin Damagaram, kuma a wannan garin ma wannan unguwar Sabon Gari. Don haka kan mu yarda wannan gurin na malam ya tafi a banza. Mu mai da hankali, mu yi ƙoƙarin amfana da shi. Sannan kuma ta wani ɓangare ina ba da shawara, a lokacin da malam yake Magarya, kusan har ya dawo nan da aka maido shi nan aiki, wallahi ya dawo nan gurin suna ƙoƙari, ina ji bayya wuce ɗalibai ne na can, suna ƙoƙari ana sa karatuttukan shi a gidan, me yake da suna, a gidan radiyo. To me zai hana ku yi ƙoƙari? Wannan wata shawara ce, a tsakaninku a yi wata gidauniya wanda za a dinga sa karatuttukan malam a gidan radiyo. Wannan shawara ce, tunda dukkanin mutumin da ya yi ƙoƙari wajen yaɗa da'awan malamin shi, to shi kuma Allah zai sama wannan rayuwar shi albarka ta neman ilimi. Kuma albarka ita ce ilimi fa. Mu riƙe wannan. Sannan kuma hallo malam tarihin tafsirin shi na Alƙur'ani wanda yake a azumi ko a wajen azumi, musamman dai na azumi, to malam kan mu san da cewa ba nan ba ne kaɗai ya fara yi. Yayi intikali zuwa unguwanni. Ala sabi misal, unguwa ta Tasi ce Soras. Malam yayi ƙoƙarin da yana zuwa tafsiri can da shi da Sheikh Malam Khamis. To dai yanayi na rayuwa da makamantan haka, Allah ya maido malam dai unguwa. Kenan wannan zai nuna maka cewa riƙe tarihi na guraren karatun malamin ka yana da muhimmanci. Kada kawai iya nan wannan masallacin ka sani. Na'am, yanzu malam alhamdulillah an samu ƙarin bunƙasa ma. Ya ƙara buɗe wani far'i da daddare yana koyar da tafsirin Alƙur'ani a unguwa ta Tawalala. To wannan tarihin shi da tafsirin Alƙur'ani da yake gabatarwa yana da tarihi mai tsawo. Kusan malam ya yi takharruji daga jami'a kusa ina ji shekara 2014. To tun lokacin wallahi duk wanda ya san muskan Malam Mustapha ya san shi a hanyar dawa. Daman malam ba mutum ba ne ba mai yawan shiga mutane.
Duk wanda zai ce maka ya san Malam Mustapha bayan takharrujin shi daga jami'a, wallahi ya san shi ne ta hanyar da'awa. Wannan kaɗai ya isa shaida ta alkhairi. Wallahi dan haka kowa ya yi ƙoƙari ya kama wannan addini. Kuma malaminka da kake ɗaukan karatu a gare shi shine farkon wanda ya wajabta akan ka girmama shi, ka girmama da'awar shi, ka yi ƙoƙarin yaɗa da'awar shi. Duk wani malamin da ka sani ya shahara a duniya, ba wai ya shahara a duniya ba wasu 'yan jarida ne ko wasu mutane ne ko wasu kamfaninnika ko shi da kanshi yake yaɗa da'awa. La, wannan ɗaliban nashi su suke yaɗawa. Da ka zo ka dinga.